Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙaddarar rayuwa, kashi na 19. Cikin nutsuwa da ladabi Sawama ta gaisar da Momi, ciki cikin Momi ta amsa, sannan ta gaida Abida. Abida ko kula ta bata yi ba. Hakan ya sa Sawama dagowa, taraf idanuwanta ya sauka a cikin na Abida. Tana wurga mata uwa harara. Ko ba faɗa wa Sawama ba, ta san wannan ce Abidar uwar gidanta. Don haka ta saka mata murmushi wanda ya ƙara fito da kyawunta. Ululun bakin ciki tarnike Abida, ji ta kamar ta tashi ta shaƙe Sawama. A karo na biyu Sawama ta sake gaida ta, bata amsa ba, ta ƙara wurga mata harara. Salim ya hasala ya ce, "Ke, baki ji ana gaishe ki bane?" Abida kamar za ta fashe da kuka da yanda zuciya take kuna, ta ce, "Idan na ji sai me?" Ban yi niyyar amsawa ba, ta riƙe kayanta. Salim ya ce, "Abida, ni kike faɗawa haka?" Abida ta ce, "An faɗa, ai ba a dole, ba na son gaisuwarta." Kallon da ya kawai da bakin ciki, rashin kunya za ta yi masa? "Za ki maimaita kalamanki," ya faɗi a fili. Mummy ta ce, "Kunga, ya ishe ni, ni ban ce ku yi min hayaniya ba. Kai Salam, haka ake yi? A gaban su kana nuna ka fi san ɗaya? Ai gaskiya ta faɗa, ana dole ne a gaisuwar? Tun da ba ta so ai shi kenan." Jijjig kai Sadam bai ce komai ba, saboda ma ta ƙara da kanta ƙasa. Mummy ta ce, "Yanzu me abin da ya tara mu anan, ba wannan ba. Daɗin kuma na kira shi ya ce min wani aikin zai ƙarasa. Zai shigo idan ya gama sai a yi murna tare da shi." Wata takarda ta ɗauko ta miƙa wa Sadam, ta ɗauko wata ta miƙa wa Abida, ta ce, "Ku buɗe ku gani," kowa idan sai ya gaya masa. Sadam ya buɗe takarda a hankali, yana bi yana karantawa har ya gama. Ya ɗago yana wa Mummy kallon rashin fahimta, yana neman ƙarin bayani. Abida na gama karantawa, ta tashi da murna, ta daka tsalle ta faɗa kan Mummy. Sadam ya dubi Mummy, fuskarsa babu alamun ɓacin rai ko farin ciki, sai mamaki da ke kwance fal akan fuskarsa. Ya ce, "Mummy, me nake gani?" Mummy ta murmushi irin nasu na manya ta ce, "Me kuwa, Sadam, banda abin da idanuwanka suka gane maka. Karatu za ku tafi digiri ɗinku na biyu, kai da Abida a ƙasar waje." Gaban Sadam ya daram ya faɗi. Amma sai yake ya kakal murmushi ya ce, "Masha Allah, mun gode Mummy. Allah ya saka da alkhairi." Mummy ta murmushin farin ciki jin cewa Sadam bai gardama ba, ya amince. Abida ma cikin murna ta fara yi wa Mummy godiya. Ita abin da ya fi bata farin ciki ma, kasancewa ita kaɗai da Sadam za su tafi. Za su bar Sawama a gida. Sadam kuwa cikin ransa tunani yake yadda za su tafi ya bar Sawama cikin wannan hali. Sawama da ke jinsu ta saki murmushi ta ce, "Allah ya sanya alkhairi ya ba ku sa'a baki ɗaya." Sadam ya amsa da amin, yana binta da kallon tausayi. Dan ya san wannan abin an yi shi ne kawai dan a kuntata mata. Amma ita bata damu ba. Ta yasa farin ciki ma take yi. Mummy ta ce, "Idan daɗin ku ya dawo za mu shirya yadda tafiyar ku za ta kasance. Dan an riga da an gama komai, next month za ku wuce." Sadam ya zaro ido ya ce, "Next month kuma Mummy? A bari mu shirya a tsanake mana." Mummy ta ce, "Eh, next month dai. Wani shiri kuma bayan na ce maka na gama komai? An gama komai kuma me za a jira?" Nan da nan Sadam ya ji zuciyarsa ta dagule. Yanzu zai tafiya ba samu ma kenan? Gashi ba wani cikakken lafiya take da shi ba. Kuma tabbas a daidai wannan lokacin tana buƙatar sa a kusa da ita, tana buƙatar kulawarsa. Sadam ya shiru sai nazari yake yi da saƙa da warwara har daɗi ya dawo daga wajen aiki. Shi ma falon ya zo na yanda ya same su. Ganin sa haka ya ji daɗi. Yana so Mummy ta kwantar da hankalinta ta rungumi surukanta duka biyu. Dadi fuska cike da fara'a ya ce, "Mummy da 'ya'yanta, me ake tattaunawa ne haka?" Mummy ta ce, "Takardar karatunsu ne na miƙa musu." Dadi ya ce, "Masha Allah, abu yayi kyau sosai. Allah ya ba su sa'a." Su duka suka amsa da amin. Na suka gaishe shi, sama ma ta gaida shi, kanta yana ƙasa. Dadi ya amsa fuskarsa cike da fara'a. Sadam ya dubi Dadi ya ce, "Dadi, ina so mu yi magana." Dadi ya ce, "Maza go ahead, ina jin ka." Sadam bai so Dadi ya ce ya faɗi magana a nan ba. Ya so ya ce su je ɗaki. Yanzu kuma idan ya yi insisting a tafi ɗaki, to Mummy za ta ɗauki abin da zafi. Sadam ya ce, "Dadi, dama saboda mace na kamar bai kamata mu bata ita ɗaya ba. Ita ma ko za a nema mata a can, sai mu tafi mu duka tare." Harara Mummy ta watsa masa, duk da ba ita yake kallo ba, amma jikinsa ya bashi ta harare shi. Dadi ya ce, "Eh to, kai ma ka ci wani abu. Jarabawa su ta fito ne?" Sadam ya saurin faɗin, "Eh Dadi, tun wancan month ɗin." Mummy ta yi saurin amshe zancen da faɗin, "Oh ni Sadam, ka fi mu sanin abin da ya dace kenan?" Dadi ya ce, "No, ba haka yake nufi ba Amna. Zancen da ya faɗi yayi daidai, bai kamata su tafi su bar ta ba." Mummy ta ƙara watsa wa Sadam harara. Abida ku ji ta kamar ta shaƙe Sadam, tana ta fara aika wa Sawama harara. Ita ko Sawama kanta yana ƙasa tana wasa da 'yan yatsun hannunta, bata ma san tana yi ba. Mummy ta ce, "To ai shikenan, Sai a nema mata ita ma. Ta faɗi zancen ba har ranta ba. Sannan ta ɗora da faɗin, "Eh, zan nema mata ita ma, ai ba zai gagara ba. Ni da farko abin da ya saka ban nema mata ba, saboda ita ɗin ka san nata tsawon shekarun ya fi nasu, tunda su digiri na biyu za su yi. Ita kuma ta farko ce, kaga tsayin shekarun akwai bambanci. Kaga bai yiwuwa su dawo su bata a can. Amma yanzu ai ko diploma ta yi a can ɗin, sai shekarar ta zo ɗaya da tasu. Amma ita nata sai daga baya, sai su fara tafiya, idan aka sama mata sai ta bi su daga baya." Dadi ya ce, "To ai hakan ma yayi kyau. Ta bi su daga baya, tunda suna sa an riga da an gama komai." Mummy ta ji daɗin yadda Daɗi ya yadda da zancenta, ya bar mata zaɓi a hannunta. Sadam ko zuciyarsa tana ɗarɗar da maganar, amma ka yi daure yawan Mummy godiya. Mummy tana amsa godiyarsa tana watsa masa harara. Burin da idanuwansa ya haɗe waje ɗaya ga irin kallon da take masa, amma sam Sadam ya ƙi bari hakan ta yiwu. Ita ma sama ma godiya sosai ta yi wa Mummy. Mummy ta yi yaƙin da bai kai zuciya ba, ta ce, "A ba komai, yi wa kai ne ai." Ta faɗa hakan tana jifanta da kallo ta gefen ido. Dadi ya ji daɗin yadda Mummy ta sako ta rungumi surukanta hannu biyu. Miƙewa Daɗi ya ce, "To, bari na shiga cikin ɗan huta." Mummy ta miƙe ta bayansa. Suna shigewa Sadam ya tashi daga wajen da yake zaune, ya dawo kusa da Sawama cikin kulawa ya fara tambayarta, "Ba kiya jin komai? Babu inda yake miki ciwo?" Sawama ta girgiza kai ta ce, "Babu komai, bana jin komai." Sadam ya ce, "Idan kin ji dai ki faɗa min, bar Mummy ta zo mu yi mata sallama sai mu wuce." Sawama ta gyaɗa kanta. Wani dogon tsaki Abida ta ja, wanda dukkan suka kai kallon su gare ta. Sadam bai fita kanta ba, ya miƙe ce, "Ina zuwa," yayi cikin gidan. Yana fita Abida ta dubi Sawama cikin rashin mutunci ta ce, "To ‘yar matsiyata, ‘yar talakawa, an zo an sami gida an ishi shiri an barbaje. Dama an ce ‘ya'yan matsiyata ba su iya samun waje ba, matsiyaciya. Gara tun wuri ki nemi wajen zuwa, dan Sadam yana gab da rabuwa da ke, shegiya mai fiƙi-fiƙin idanuwa." Sawama ta yi ƙasa da kanta, hawaye ya cika mata idanuwa tam. Ta ƙi rintsa idanuwanta ne saboda ba ta so su zubo. Abida ta sanya hannu ta zunguro kan Sawama ta ce, "Shegiya munafuka kawai." Tsoro ya bala'in kama Sawama saboda ita iya tsawon rayuwarta bata taɓa yin faɗa da wani ba. Ba kawai take da shi ba, balle a ce ko da so ɗaya cacar baki ya haɗa su. Takure jikinta ta yi waje ɗaya, ta yi kifi-kifi da ido, kamar wacce za a ce wa fatta ruga da gudu. Abida ta matsa daga kusa da ita saboda ta san halin Sadam. Idan ya zo ganta haka ko da bata yi wa Sawama komai ba, tsaf zai zabga mata rashin mutunci akan wannan kazan mayin. Jakarta ta ɗauko ta ɗauki cingam ta sanya a bakinta ta fara taunawa tana ƙas ƙas, sannan ta ɗauko fauda ta fara shafawa tana yi tana ‘yar waƙarta. Mai da fodin cikin jaka ta ciro turare mai ƙamshin gaske ta fara fesawa. Ta ciro body spray ta fu shu fu ta fifishe jikinta gabaki ɗaya. Nan da nan cikin sama ya fara hargitsewa. Ji take kamar wacce ake jujjuya mata komai, ana kaɗa mata komai a cikinta. Amai ne tun karo ta, ta yi saurin saka hannu ta rufe bakinta. Hakan ya daidai da shigowar Sadam. Ƙarasawa ya kusa da ita ya zauna. Ganin yanayinta ya canza ya sanya ya fara tambayar ta abin da ya same ta. Bata iya amsa masa ba saboda tana buɗe bakinta amai ne zai fito. Dagowa yana yi wa Abida kallon tuhuma. Abida ta taɓe baki ta nuna kanta da hannu. Sannan ta girgiza kai haɗe da karkaɗa hannunta. Alamun ni? A'a. Sawama tana nuna wa Sadam bakinta da hannunta. Amai ya furta da sauri. Saurin ɗaga masa kai ta yi. Miƙar da ita yana fito da inda ke cikin falon da ita. Nan ta fara kwarara amai. Fitowar Mummy kenan ta ji ƙaƙarin aman Sawama. Ta iso falon tana tambayar wa yake amai. Abida da jikinta ya gama yin sanyi ya mutu muɗis ta ce, "Sawama." Zaro ido Mummy ta ce, "Ba dai ciki ba?" Abida da hawaye har ya cika mata idanu ta ce, "Ni ma haka nake tunani." Mummy ta kasa zama tsabar tashin hankali, bata kawo samun ciki da wuri wajen Sawama ba. Tunda ta ga Abida ma da aka riga auro ta bata samu ba. Tunaninta ɗaya yadda za ta fara haɗa jini da matsiyata, jinin talauci. Wani ƙululin bakin ciki take ji, Sadam ya cuce ta da ya auro mata 'yar matsiyata. Dama matsiyata babu abin da suka fi iyawa kamar tara 'ya'ya. Sawama ta gama aman, Sadam ya wanke mata jiki haɗe da baki. Ya gyara wajen sannan ya riƙo ta suka fito. Ganin Mummy ya sanya Sawama ta fara ƙoƙarin ƙwacewa, amma sam Sadam ya ƙi sakinta. Sai ma ƙara riƙo ta da yayi, dan ya san idan ta yi amai jikinta duk yakan zama babu wani ƙarfi. Har iso da ita ya zaunar da ita, babu wanda ya iya cewa komai. Akan babban kujera ya zaunar da ita, ya juye miƙan mata da ƙafafuwanta, ya kwantar mata da kai. Ta kwanta flat. Mummy da bakin ciki kawar da kanta gefe ta yi. Dawowa ya daidai kanta, ya daga kan ya zauna, sannan ya kwantar da kan akan cinyarsa. Hijab ɗin da ta ja ta rufe har kanta, don har lokacin akwai ƙamshin turaren a ɗakin. Mummy kuwa ta zama mutum mutumi. Dadi ya fito daga ɗakinsa zai fita zuwa masallaci. Ya dube su ganin sa a haka, ya sanya ya ce, "Subhanallahi, me ya faru? Me ya same ta?" Sadam ya ce, "Ba ta jin daɗi ne, amai take yi." Dadi ya ce, "Subhanallahi, to a wuce asibiti mana, Ka zauna a nan? Sadam ya ce, mun je Daddy. Daddy ya ce, to, ta kwana 2 ba ta da lafiya kenan? Ai da baka ɗauko ta ka fito da ita ba Sadam, sai a barta ta huta. Allah ya raba lafiya, Daddy ya ce, sannan ya fita. Mamaki ya kama Sadam, har Daddy ya fahimci juna biyu take ɗauke da shi kenan. Ƙasa ƙasa ya amsa da amin. Jin kalaman Daddy ya sanya zargin su Momi ya zama gaskiya. Kuka sosai Abida ta saka tana faɗin, Momi kin gan shi ko? Kin ga irin rashin adalcinsa ko? Momi kin ga fa ni ya fara aura amma tsabar rashin adalci ni bai yi min ciki ba ita yi wa ciki. Wallahi ba zan yadda ba Momi, Allah ba zan yadda ba. Sai dai a zubar da cikin aini ya fara aura sai na fara haihuwa kafin ta haihu. Wani kukan ta sake sawa tana faɗin, wallahi Momi ba zan yadda ba. Sai dai a zubar da cikin ta jira idan ya fara yi min cikin sai ita ma ya yi mata. Kawai dan ya fi santa shine zai yi mata ciki, ya fi son ya haihu da ita ba ni ba. Mamaki ne ya kama Sadam. Domin maganganun Abida babu wanda zai irin sai wanda addini bai ishe shi ba. Ƙara sa Momi ta yi wajen Abida tana bubbuga mata bayanta ba tare ta iya cewa komai ba. A kufala Sadam ya ce, sai ki zo ki zubar idan ke kika yi cikin ko idan a jikin ki yake. Ki zo ki zubar banza kawai. Kina magana cike da rashin sanin addini. Ita haihuwa ba Allah yake bayarwa ba? Sai ki saka na zo ne miki cikin ai. Abida ƙara wani kukan ta yi da ƙarfi, ta ce Momi kin ji shi ko? Kin ji abin da yake faɗa ko? Wallahi ko ka so ko ka ƙi ni ma sai ka yi min ciki. Tsaki Sadam ya jayi miƙe ya kama hannun Salma. Ya dubi Momi a kufula ya ce, sai da safe. Kai kawai Momi ta iya ɗaga masa, ya ji hannun Salma suka fice. Saurin miƙewa Abida ta tana kuka za ta bi shi, Momi ta kamo ta. Ƙoƙarin ƙwacewa take yi tana faɗin, Momi, kin gani ko? Kin gani Momi tafiya fa zai yi. Momi ta jawo hannun ta zaunar da ita, ita ma ta zauna ta ce, nutsu, nutsu ki saurari ni ki ji da kyau. Me yake ci ne baka na zuba? Tafiya fa za ku yi ku barta a nan ke da shi. Idan cikin ke so zai yi miki a can. Abida ta sake saka kukan tabara ta ce, amma Momi cikin jikinta fa, ni ba na so ta riga na haihuwa. Momi ta ce, share hawayenki, share hawayenki. Ba dai za ku tafi ku banni da ita ba? Ai na san yadda zan yi da ita. Ki shirinki. Abida ta ce, amma Momi, ai kin ce za ki aiko mana ita daga baya. Momi ta ce, zance ne kawai, ba zan tura ta ba. Tana nan hakku dawo. Abida ta share hawayenta ta ce, dan Allah Momi kar ki turo ta. Momi ta ce, ba zan turo ta ba. Abida na fi ki tsanar yarinyar nan. Ba na ƙaunarta, ba na son ganin ta kusa da ke da mijinki. Ki kwantar da hankalinki a zaman da za ku yi a can, ki ja shi a jikinki, ki nemi soyayyarsa. Abida ta jijjiga kai. Mummy ta ce, to, maza tashi ki tafi gida, na san zuwa jimawa zai koma. Lokacin Abida ta tashi ta wuce gida. Sadam a ranar kamar ba zai koma ba, da ke a gidan Abida yake, da kyar sama mata tilasta shi ya tashi ya tafi. A daƙile shiga gidan, da ransa ya yi matuƙar ɓaci da abin da Abida ta yi. Inda yake son cikin da ke jikin Salma, baya jin akwai abin da zai iya bari ya taɓa cikin, bari har ai zancen zubdawa. Kai tsaye ɗakin sa ya wuce ya kwanta, yana kwance sai ga Abida ta shigo ɗakin. Ko kula ta bai ba, ta tsaya a gabansa ta cire kayan jikinta kakaf. Ko arzikin fan da brazier ba ta samu ba, ta tsaya ta ce, ga ni ma kai min ciki. Wallahi yau idan kwana za ka yi kana abu ɗaya, ba zan haƙura ba sai ka yi min ciki. Duk ɓacin ran da Sadam yake ciki sai da dariya ta so kama shi. Sadam ya ce, zo nan ki zauna. Babu musu ta yi sauran zama a inda ya nuna mata. Ya ce, ciki kike so ko? Ta yi saurin gyaɗa kai. Ya ce, to zan yi miki yanzu kuwa. Amma da sharaɗin duk abin da na yi miki ba za ki hana ni ba, kuma yau ba za ki gaji ba. Ta yi saurin gyaɗa kai ta ce, na yadda. Sadam da gayya yake wa Abida komai zafi-zafi da mugunta-mugunta. Gashi ya ɗauki tsawon lokaci yana abu ɗaya, ya ƙi ya bari. Abida ta galaɓe ta ta fita a hayyacinta. Amma da yake ciki take so bata nuna gajiyarta ba. Har sai da Sadam ya tabbatar ta nuɓa sannan ya barta. Amma Abida da abin da ta fara magana shine, kayi min cikin? Eh, Sadam ya amsa mata. Ta ce, to ai ban ji komai a ciki na ba. Ya ce, ai yanzu ba za ki ji komai ba sai nan da wata 3. Abida da farin ciki da murna ta kwanta ta yi bacci. Shi ko Sadam ya daɗe bai ga mutum mai yawan shekaru amma shashasha ba irin Abida. Bai san ma ita doluwa ba ce sai yau. Idan da dagewa ke sa a yi ciki, da babu wanda zai zauna bai haihu ba. Bata san haihuwa da rashin talamari ne na Ubangiji ba. Gashi dai shi kansa da kaɗan ya girma Abida dan bai kai shekara ba. Amma rashin hankalin da rashin tunanin da ƙaramar yarinya ba za ta yi ba. Girgiza kai yayi kawai ya miƙe ya shiga toilet don yin wanka. Ya rage sauran sati 2 tafiyar Sadam yayin da laulayin Salma yake ƙara gaba. Kullum cikin wahala take. A lokacin hankalin Sadam gabaki ɗaya ya gama tashi. Tunaninsa ta yadda zai tafi ya bar Salma cikin wannan hali. Abida kuwa a nata wajen sam yanzu ta daina ɗaga wa Sadam hankali. Domin ita a zatanta da gaskiya yi mata. Don haka Sadam yanzu ya samu sauƙi ta wajenta. Amma halin da Salma take ciki ba ƙaramin ɗaga masa hankali yake yi ba. Sadam yakan so kasancewa tare da ita ko da yaushe saboda ya ringa bata kulawar da ta dace kafin su tafi. Amma ya rasa ta yadda zai bullo wa lamarin. Bayan ya bari Daddy ya dawo daga aiki ya je har gida ya same shi.
Dadi yana ganin Sadam ya san akwai magana, domin yanayinsa kaɗai ya nuna hakan. Dadi ya ce, "Sadam, me ke tafe da kai ne? Na kamar akwai magana a bakinka." Sadam ya ɗan nisa sannan ya ce, "In dama Dadi, game da tafiyar da za mu yi ne nan da sati 2. Kuma saboda ma bata da lafiya, kullum cikin ciwo take." Dadi ya ce, "To, yanzu me kake so a yi, Sadam? Ko kana son ta dawo nan da zama ne saboda kula da ita? Kafin ita ma mumin ku ta sama mata nata gurbin karatun." Girgiza kai Sadam ya ce, "A'a Dadi. Ni dama yanzu ne nake son na kasance tare da ita, sai na ringa kula da ita har zuwa tafiyar mu. Sai ita Abida ta haƙuri, tunda idan mun tafi za mu ɗauki lokaci kafin Sawa ma ta biyo mu." Nisawa Dadi ya ce, "To, Sadam, ni yanzu da ka same ni da wannan magana ban da ikon aikata haka. Tunda zancen da ka faɗa idan an duba hakan ya kamata. Amma ita matarka za ka je ka samu ka yi mata bayani. Idan ta amince to alhamdulillah. Idan bata amince ba kai ta lallamanta har ka san yadda za ka yi ka shawo kanta." Mummy da ke tsaye bakin ƙofa tana jin su tun ɗazu. Ta ce, "Diya, wani irin ɗanyen hukunci ne? Da ke za a yanke wannan hukuncin? Abin da fa yake sanya rashin adalci ne. Bai kamata ba ka bashi goyon bayan rashin adalci tsakanin matansa." Dadi ya ce, "No, ba haka ba ne. Wannan ba shine ake kira da rashin adalci ba. Kuma ko da ita Abida ce hakan ya faru da ita, hakan zan ce masa." Mummy ta ƙaraso ta zauna ta ce, "Ni gaskiya ban goyi baya ba diya." Dadi ya murmushi ya ce, "Ke rikici ɗanki rikici, da wanne yake so ne ji?" Murguɗa baki Mummy ta kamar wacce ke son yin shagwaba. Sai kuma ta tana da zaman Sadam a wajen, sai ta fuske. Dadi ya ce, "Yanzu ba mu da hurumin da za mu shiga masa zancensa tsakaninsa da matansa. Wannan ba hurumin mu ba ne. Shi ya saka kika ji da ya zo ban yanke masa hukunci ba. Na ce masa ya je nemi izinin ta. Akwai abubuwa da yawa wanda ba za ka shiga ba a zamantakewarka da 'ya'yanka. Kai naka nasiha da kuma ido. Sannan ɗaura shi akan hanyar da ta dace, idan aka ga zai yi kuskure sai a nusar da shi. Idan yi ba daidai ba ki yi masa gyara. Idan kuma ya karkace a miƙar da shi. Amma kai ta shiga sirgin yara sun hakan bai da amfani. Ko da a wajen 'ya'yanka ne ka zama mai kama girman ka a idansu. Yawan kawar da ido akan rayuwar gidan ɗanka ko 'yarka yana ƙara tausayinka a cikin zukatansu." Dadi ya kallo Sadam ya ce, "Ka ji me na faɗa maka ko? Ka nemi yardarta da amincewarta. Allah ya maka albarka." Sadam ya amsa da amin, ya min sallama ya fice ya ban Mummy da Dadi. Kai sai gidan Abida ya wuce, ya gama rattabo mata abin da yake tafa da shi. Tashi Abida ta dire ta ce, "Wallahi baka isa ba. Ba isa yi min wannan abin ba. Eh lallai. Kwana na guda ɗaya ka ɗauka kai mata ban yafe maka ba. Kuma Allah ya isa idan har ka kai mata kwana na. Ai wallahi ko mutuwa wannan shedani yarinyar za ta yi sai dai ta mutu. Amma minti ɗaya ba zan iya bata ba." Da mamaki Sadam yake kallanta, ya ce, "Ni ke jawo Allah ya isa Abida?" Abida ta tura baki ta ce, "Ai ni ban ja maka ba, cewa ne idan ka kwana. Ai kuma haƙƙina ne, idan kai ina da right ɗin yi maka." Sadam ya ce, "Ko ba right ba?" Abida ta ce, "Shi dai." Girgiza kai ya ce, "To na ji. Amma kin san ko da ke ce yake cikin irin wannan halin haka, zan nemi izini don kula da ke. Kuma ita fa nan da sati 2 za mu tafiya mu batta. Amma ke ba za ki ji tausayin ta ba? Wata rana ke ce za ki kasance cikin wannan halin, kuma ke ma za ki nemi taimako. Amma ina so ki sani, a lokacin da za ki nemi naki taimakon kada ki kuskura ki tunkare ni, dan ba zan saurare ki ba. Kuma a yanzu ma haka ganin dama ne zai saka ban aikata abin da na ga dama ba. An abu na gaba shine, ko da kigin wasa kada bakin ki ya ƙara furta kalmar shaidani akan matata. Ba zan ɗauka ba. Allah ya gani zan ɗauki mummunan hukunci akai. Ki da rashin kirkin ki da tijararki, amma banda akan matata." Sadam yana faɗin haka ya tashi ya fice, ya bar Abida tana ƙunƙuni. Tun wannan lokacin da Sadam ya fita, Abida bata sake sanya shi a idanunta ba, har washe gari. Washe garin ma ƙarfe 12 na dare ya shigo gida, ya wuce zuwa ɗakinsa, ya saka ki. Ko da ta zo tana nokin bai buɗe ba, sai da ta yi yin kanta, ta bari ta koma ɗakinta. Sadam daga sallar asubahi bai sake komawa gidan Abida ba, har wani washe garin. Na ma bacci kawai mai da shi daga sallar asubahi ko bai koma ba. Haka Sadam yake yi yanzu. Idan ya fita daga gidan Abida ba zai sake komawa ba sai ranar kwananta. Haka ma bacci kawai yake mai da shi da asubahi ya fice. Halin da Sadam yake nuna wa Abida ya ishe ta. Ranar da ya kasance a gidanta zai kwana, ta hana idan ta bacci. Ta zauna a falo tana zaman jiransa. Dan tun safe take kiran wayarsa baya fikin. Har bacci ya fara ɗibanta. Sai buɗe ƙofarsa ce ta tashe ta. Zurbi ta tashi kamar wacce aka zabura. Ta sha gaban Sadam da sauri. Sadam ya tsaya ya ce, "To fa, menene haka kuma?" Ta kai dubanta jikin agogo. Ƙarfe 1 dare, sannan ta dawo da dubanta kan Sadam ta ce, "Tsabar ɗimbin rashin mutunci sai yanzu ƙarfe 1 zaka dawo min gida?" Sadam ya jijjiga kai ya ce, "Ni ne mai ɗimbin rashin mutuncin? Kuma tuhuma ta aka saka ki yi? Gadi na aka baki?" Haɗe rai ta yi, ya ce, "Matsa min a hanya, bacci nake ji." Ƙara tare hanyar ta ce, "Ai ka san kana jin baccin ka je ka raba dare wajen wancan banzar jahilar.
Bata rufe baki ba Sadam ya ɗauke ta da mari, ya hankaɗa ta ta faɗa kan kujera, ya nuna ta da yatsa ya ce, "Na faɗa miki koda da gigin wasa kika sake zagar min mata sai na ɗauki mataki. Stupid." Ya faɗi haɗi da shigewa ɗakinsa. Abida riƙe da kumatunta ta saki kuka, ta tashi ta shiga ɗaki tana jan Allah ya isa, kuma tana faɗin sai ta bar gidan. Sadam ko juya biyu ba sai da ya kai ga ɗakinsa, ya ja ya rufe da ki, daga ɗakinsa baya juyo kukanta. Kiɗin motar ta ɗauko haɗe da gilanta ta fita zuwa harabar gidan. Ki ta saka ta buɗe jikin gate ɗin, ta cire lock. Tsoro ne ya kama ta gani yadda wajen yake shiru, ko motsi babu sai haushin karnuka. Da sauri ta ja ta rufe ta koma falo, gabanta yana faɗuwa. Kwanciya ta akan kujera da nufin da sassafe za ta fice. Shi ko Sadam yana shiga ɗaki bayan ya kwanta, sai da na sanin marin da yi wa Abida yake yi. Sam hankalinsa ya kasa kwanciya, saboda ya san bai kyauta ba, bai kamata ya mare ta ba. Amma zafin da yake ji ya hana shi tashi ya je ya rarrashe ta. Da asubahi zai fita sallah ya ganta kwance baje baje a ƙasa. Dan kwali yayi can, gashin ta ya barbaje. Murmushi ya kawai ya fice ya tafi. 8 daidai na safiya Sadam ya ji kira, yana dubawa ya ga lambar Daɗi, gabansa ya faɗi, ya ɗauka da sanyin jiki. Daɗi ko amsa gaisuwar Sadam bai ce, "Ashe dama baka da hankali Sadam. Ina tunanin ka yi tafi Sadam, da za ka sanya hannu ga da macen aurenka." Sadam ya ce, "Ni kuma Daɗi?" Daɗi ya ce, "A ƙaniyar ka ce ba kai ba. Kuma menene ka zo ina neman ka yanzu." Kafin Sadam ya ce wani abu ya kashe wayar Sadil. Sadam ya goyar da kallo, gabansa yana tsananta faɗuwa. Tabbas ya san Abida ta kai ƙararsa. Gare nemi mafita kafin ya ƙarasa wajen Daɗi da Momi. Idan ba haka ba ya san al'amarin ba zai yi masa daɗi ba. Sadam bai je gidan Daɗi ba, sai da ya tabbatar ya zauna ya gama tsara abin da zai faɗa idan ya je can. Har rubutawa ya a fefa yana ta maimaitawa kamar karatu, inda idan ya je ba zai manta ko da kalma ɗaya ba. Sai da ya tabbatar ya shirya kalaman da hankalinsu Daɗi da Momi zai ɗauka, sannan ya nufi gida. Wata irin nutsuwa Sadam ya tattaro ya shiga gidansu da ita, wacce kana ganin sa kaga salihin bawa. Ya samu Momi ta cika ta yi fam, kaɗan ya rage ta fashe. Sai huci take, jiransa kawai take yi. Ga Abida kusa da ita ta yi wani lif kamar mara lafiya. A natsa Sadam ya shiga har cikin ɗakin Momi, ya tsuguna har ƙasa ya gaida ta. Ya kamar bai san duk wani abin da yake faruwa ba. Da kyar Momi ta amsa gaisuwarsa, kansa yana ƙasa ya ce, "Momi, Daɗi ya dawo ne? Ya kira ni ɗazu yana nema na." Hararar Momi ta watsa masa ta ce, "Eh, ai kai abin da za a neme ka ne ai, ɗan ƙaniya." Sadam ya magana cikin wata innocent voice ya ce, "Me ya faru Momi?" Da kuwa ta yi masa ta ce, "Ka ji mara kunya. Au, baka ma san abin da kai ba?" Sadam ya sunkuyar da kai, Momi ta ce, "Tashi mu je wajen daɗin ku yana jiran ka. Ke ma Abida ta sunan mu tafi." Cikin drama Sadam ya zaro ido ya ce, "Abida, me kuma ya kawo ki? Ban faɗa miki daina fita ba da izini na ba?" Momi ta ce, "Eh, ai dole ka faɗa haka. Ka ji bige ta baka son ta zo ta faɗa ba?" Sadam ya ce, "Ni kuma?" Momi ta ce, "A'a ni." Shiru Sadam ya fice daga ɗakin zuwa sashen Daɗi. Durƙushe Abida da Momi suka zo suka same shi gaban Daɗi. Bayan sun shigo Daɗi ya fara magana da faɗin, "Sadam, ka bani mamaki. I am disappointed. Sadam haka sanya hannuka da kimace? Eh Sadam, baka da hankali ne? Ka taɓa ganin ko zunguri na yi wa mamanku? Sadam macen aurenka ita ce abin duka a wajenka? Ka ban mamaki. Ban ji daɗi ba sam da abin da ka aikata. Allah ya gani Sadam. Allah ne shaida ina bin bayanka a komai. Amma ba zan goyi bayanka a dukan 'yar mutane ba." Mummy ta ce, "Ai wallahi da ba dan daɗin ku ya hana ni ba, Sadam. Yau da sai na sharara maka mari. Abin da ban taɓa yi maka shi ba iya tsawon zamana da kai, da yau sai na yi maka. Saboda abin da kai ka ban mamaki, ka nuna ban da girma akan idanka. Ka dubi Abida ka da keta akan wata kaskantacciyar matarka." Daɗi ya ce, "Sadam, baka kyauta ba gaskiya. A yanda ta nuna min kana nuna bambanci a tsakaninsu, kuma ba ta isa yin magana ba, sai ka hauta da faɗa kamar zaka da keta. Jiya ko sai da ka da keta." Sadam bai ce komai ba, sai da ya tabbatar sun gama sannan ya ce, "Daɗi, ka gafarce ni, amma ni ban san me kuke magana akai ba. Ita Abida ce ta ce na da keta?" Momi ta salati ta sanarwa Ubangiji ta ce, "Ka ji yaro, ƙarya kenan aka yi maka?" Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 20. Ku ci gaba kasancewa ta tsakar gida, kula da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci time sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.